Alhamdulillah, yau fa muna ɗauke da wani babban lamari wanda yake za mu iya cewa kusan as-salatu mahjubun, ana sha makance sallar kaɗinin da kake ta farilla, kuma ana sha makance ainihin addu'a ka bata wuce sararin samaniyan nan idan ta rasa salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So daga cikin abubuwan da ke daga darajar addu'ar bawa, hatta a cikin sallar, idan kai sallah babu salati ga Annabi, to za ka tarar da cewa wannan sallarka da addu'arka ba za su zamanto sun wuce wannan sararin samaniya ba, saboda sun rasa salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Man usirat alaihi hajatuhu falyaksur min as-salati alayya. Manzo Allah da aminci Allah su tabbata a gare shi na cewa duk wanda biyan bukatocinsa suka yi nauyi, suka gagara, to ka yawaita salati zuwa gare ni. Fa innaha takshiful humuma wal gumuma wal kurba wa taqdil hawaija. Domin yana zama dalilin yayewar damuwa da bakin ciki da takaici, yana zama dalilin samun biyan bukatocinka. Duba yadda Ubay ibn bin Ka'ab yake cewa ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan na tashi zan yi addu'a, adadi nawa ya kamata in sanya salati na zuwa gare ka? Annabi ya ce yanda ka ga dama. Sai Annabi sallallahu sai wannan sahabi yake cewa to idan na raba addu'a ta gida huɗu, salati gare ka kashi uku, in roki Allah kashi ɗaya. Annabi ya ce in kai haka ka yawaita ma da ka kara da yayi. Sai ce to idan na mai da addu'a ta kashi biyu, salati gare ka kashi biyu, ya rasula? Annabi ce in kai haka ka yawaita ƙwarai, amma da ka kara da yafi. Sai ya ce to idan na mai da addu'a ta kashi ɗaya, salati gare ka ya rasulullahi kashi uku, yaya kenan? In ci Allah ba ni kaza, ba ni kaza kashi ɗaya, amma in taimaka salati akan kanin addu'a ta. Annabi ce in kai haka ka yawaita ƙwarai da gaske, amma da ka kara da yafi. Sai ce to ya rasula, idan na mai da addu'a ta ta koma salati zuwa gare ka fa ya rasulullah? Annabi ce da ya isa maka ga duk abin da yake damunka, da ya zama dalilin samun biyan bukatocinka. Ba wannan abu ne zai birge ku ba. Babban abin da zai ɗaukan maka hankali idan kai arifi ne, a ce maka Allah da kansa yana yi wa Annabi salati sallallahu alaihi wasallam. Idan na tambaye ka wani irin nau'i ne na ibada ka taɓa jin an ce maka Allah yana yi banda salati ga manzon Allah? Da wannan ne wasu suke ganin cewa lalle matsayin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce duk inda wani ɗan adam yake tunani, ya wuce haka, ya wuce wannan. Duk abin da ya gagara ana buɗe shi da salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Man salla alayhi salatu wahida, duk wanda yayi wa Annabi salati salati ƙwaya ɗaya, sallallahu biha ashara, Allah zai maka salati 10, wa maha anhu ashar sayiat, a shafe maka kurakuranka 10, warfa laka ashar darajat, a daga darajar ka so 10. Sannan Allah kuma ya mai maka da misalin wannan salati da kai wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Salati ga manzon Allah yana ƙara maka martaba, yana ƙara maka kwarjini, yana ƙara maka muhibba, yana ƙara maka izza. Ya Rasulullah, ina ba mu shawara mu yi wata salati ga Annabi Muhammad sallallahu cikin al'amuran mu gabaki ɗaya. Mu tso muna neman yadda Ubangiji, muna neman kusanci ga Allah. Sirrin da ke cikin salati ga Annabi baya da iyaka. Salati ga Annabi kuma sanannu ne, suna nan ga sunan kala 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 kala. Kowa zai zuwa ya koyi wanda ya koya, tare da fatar Allah ƙara mana son manzon Allah, Allah ƙara manzon Allah daraja, Allah ya ƙara manzon Allah wasila. Muna tawassuli da salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya iya mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.